الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 8 ga watan Jimadal Ula, a Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 48 daidai cikin jerin giyar karatuka da ake gabatarwa cikin wani littafi namu na Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa li abawaihi wa li ulama'ihi wa lana jami'an. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu ne da ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Za mu tashi babul amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Babu zai bayani game da umarni da abin da yake mai kyau a shar'ance da kuma hani daga abin da yake mara kyau a shar'ance. Ina fatan fahimta. Al-ma'ruf shine dukkanin abin da yake a ɗabi'ance ana kallon shi a mai kyau kuma shari'a ta tabbatar da shi, wannan ma'ruf ne. Kuma shari'a ta iya kawo wani abu wanda ko da ɗabi'a ba ta da shi ba, ta yadda da shi, wannan matsayin ma'ruf yake. A munkar kuma shine abin da duk ƙyama ɗabi'a ta ƙyamace shi, shari'a kuma to ya karfa wani abin sai a da shi a munkar. Haka nan shari'a na iya kawo abin ko da ko kun taru kuna gan shi a mai kyau ne, in shari'a ta kushe wani abin sunan shi mene? Munkar. To jimillar waɗannan abubuwan guda biyu shari'a tana umarni su, abu mai kyau a yi shi, mara kyau kuma a bar shi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wal takum minkum ummatun, lalle ya kasance cikin ku akwai wata al'umma, yad'una ila alkhair, waɗanda suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni kuma da abin da yake mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna, wa ula'ika humul muflihun. Masu irin wannan aiki su ne masu samun babbar rabo ranar alkiyama. Allah ka samu a cikin su don rahamarka. Wannan aya ƙarga shi nan ta faɗi cewa al'amru bil ma'rufi wa nahyil munkar, sannan kuma ka faɗi falalarsu shine akwai rabo ranar alkiyama. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, kuntum khayra ummatin, ku ɗin nan ku ne mafiya alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar dan mutane. Me yasa ku zama wannan alkhairi din? Ta'muruna bil ma'ruf, saboda kuna umarni da abin da yake mai kyau. A musulunci ga kullun al'umma haka suke umarni da mene? Malam kuma tso ciki ne, ku daina koma baya baya in ba ya cike ba. An fahimta ko? Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da shari'a ta sani. Daga cikin abin da za ku zama khaira ummatin kenan. Watan hauna anil munkar, kuma kuna hana mummuna. Wannan a cikin gidan shari'a ne muke samun wannan. Babban in yayi ba za a ce dan babba ba ne a bar shi, ƙarami ma ba za a ce bar shi ba. A cikin gidan musulunci ake wannan abu. Yawwa, to mun gode Allah. Wannan da ita ma tana Al Imran. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, khudhil afwa wa'mur bil urf, ka riƙe rangwame, afwa yafiya, kai annabi manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam. Ka riƙe yafiya ta zama maka mene? Ta zama maka al'ada. Ka zama mai yafiya da kau da kai. Sannan wa amur bil urfi, kai umarni da abin da yake shine dai ma'aruf din, abin da yake mai kyau to ka ringa umarni da shi. Wa a'rid anil jahilina, ka kau da kai daga wawaye. Aljahilina a nan ba wai jahilai wanda ba su iya karatu ba, a ta yi ma Farfesa ne amma jahili ne. Mai wauta wanda yake karo da shari'a shine mene? Aljahilina a nan wajen. Ina fatan fahimta. Wannan aya kaga ta sa a tsakiya. Al'amru bil ma'ruf yana buƙatar al'afu, sannan yana buƙatar al'iradu anil jahilina. Duk wanda zai wannan aiki na karantarwa, na da'awa, na kaza kaza, to sai ya zama mai yafiya, sai kuma ya zama bai damuwa da jahilai. Kun fahimta? Wannan karatun Dr. Idris Aziz Bauchi kyakkyawan misali ne a nan wajen. Jahilai su zage shi, malamai su aibata shi wani, amma oho ko ka jiyo. Amma dai shi abin da ya imani shi mai kyau ne, shari'a ta ce yana ne ta yi haka ake so kai wannan abu. Kuma riƙe riƙowa da cewa da kaza kaza, to wannan ba na mai al'amuran ma'ruf ba ne. Allah samu dace. Wa qala ta'ala, Allah musu ta ce wal mu'minu wal mu'minatu, da mu'mine maza da mu'mine mata, ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin su mataimaka sashi ne. Wal mu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ay awliya ay ansaru ba'dhin, ma'ana mataimaka sashi ne. Kun fahimta? Sai ce ya amuruna bil ma'arufi, su kuma daga cikin siffarsu shine suna umarni da abin da yake mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da abin da yake mara kyau. Ina fata an fahimta. Kenan daga cikin siffar mu'mine maza da mata shine al'amru bil ma'rufi wa nahy anil munkar, sannan kuma akwai ta'awun wal manasara a tsakaninsu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila, an tsine ma mutane suka kafirci daga cikin kabilar banu isra'ila, ala lisani Dauda. Wannan tsino ta zo a bisa harshen annabi Dauda, ya tsine masu. Wa Isa ibn Maryama, haka nan ta zo a harshen annabi Isa dan Maryam. Me yasa? Zalika bima asaw, wannan abin ya faru ne na tsinuwa saboda saba wa Allah da suka yi, wa kanu ya'taduna, sun kasance kuma suna ta'addanci, suna wuce iyaka, su kashe annabawa, su wa Allah izgilanci, da aikinsu ne. Kuma kanu la hauna an munkari, su dai wa'annan banu Isra'ila sun kasance ba sa hana juna, at-tanahuna exchange na abu, ba sa hana juna mummunan aiki. Fa'aluhu, madan haka ma aikatawa suke kenan, hadda malamansu da ake expecting su hana, to madan haka su aikatawa ma suke. Fasara kun gane wajen? Kanu la tanahawna an munkarin fa'aluhu, ko kuma kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hana mummunan aiki da suke aikatawa. Idan mutum ya san yana aiki kaza, to ba zai wa'azi akan shi ba. Wani mummunan siffa ce. Kun fahimta? To duk ayat malamai sun fassara kuma za ta ɗauka a wajen. Allah ce labisa ma kanu yaf'aluna, tir da abin kasance suna aikatawa. Ma'ida. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa wa qulil haqqu min rabbikum, kace da su wannan alqur'ani shine gaskiya daga wajen Ubangijinku. Wa qulil haqqu, shi yasa aka sa raf'a akan alhaqqu din, ala taqdiri hasbil mubtada kenan. Kun fahimta? Domin da ba taqdirin hasbi da za ce me za a ce kenan, wa qulil haqqa ya zama fa'ulu bihi kenan. Ina fatan fahimta. Qul huwal haqqu, kace wannan alqur'ani da aka saukai shine gaskiya min rabbika, da Ubangijinku. Faman sha'a, wanda ya so, falyu'min, ya imani. Waman sha'a, wanda ya so kuma, falyakfur, ya kafirce. Sai dai sani akwai wuta na cire shi, Allah kiyaye. Wannan fa ba zabi aka baka ba, gatse ne. Kun san gatse da Hausa ko? Eh, kamar mockery da Turanci ake cewa ko, ana maka ba'a ne kawai, kai mahaukaci ne. Dan an ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, sai ce mene? Inna atadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashul wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Waye zai zaɓi wannan? An fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To.
To wannan aya tana umarta mu cewa mu faɗi gaskiya daga Ubangiji, kada mu mene mu sassauta. Ina fatan fahimta. Mali cewa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki na cewa fasda bima tumar, ka tsage ka faɗa sarahatan da abin da aka umarce ka, abin da Allah ce ka je ka wa'azi akan shi, to tsage shi, shi ma'ana fasda, ka keta ka faɗe shi, ka tsaya kana mai panel beating kamar da muke yanzu a duniya. In za a faɗi gaskiya sai a mata mene? Wai in kana so a ce kana da hikima, kana da usulubi, ka sai ta matsalar usulubi ɗin nan dole mu bayani sai mutane sun gane shedancin da ke cikin wannan magana usulubi ɗin nan. Sai a so wato sai kawo gaskiya wani lugugguta, ka lugugguta ta ta yadda wai sai kowa ya iya yarda da ita. Ba gaskiya ba a mata haka. First za a bi matur kana tsage ta ne matsan lokacin tsage tan yayi. Ka faɗe ta yadda take. Ba man sha'a falyu'min ne wa man sha'a falyakfur. Ina fatan fahimta. Wani kwanaki na mun magana cewa to yana ba da misalin wani malami da bashi da usulubi, wata in an zo huɗu ba mai wa wajen huɗuban nan taka ka zo kana ta magana akan barayin gwamnati ko kaza da kaza, mai wa kusa da kai ma wani darakta ne ko ka gobe kenan ba zai zo masallacin ba. Ina fatan fahimta. You see, wato kenan in na san a gabana akwai wani kuma gaskiya za ta shafe shi, ko dai kan faɗa ko kuma na faɗan bashi mafita ko in ce bai da matsala, banda irin su yallaɓewa ne kenan. Ina fatan kun fahimci wannan sharrin da ke cikin wannan lamari din. To na ce to ai to in ka ce haka kenan sai dai a daina wa'azin gaba ɗaya. Saboda in ka ce a sadar da zumunci a gaban ka akwai wanda bai sadar da zumunci. In ka ce a ringa cika mudu gaban ka akwai mai awo. In ka ce in siyasa su gaskiya gaban ka akwai ɗan takara. To kaga sai dai a daina wa'azin kenan. Ina fatan fahimta. To wannan sharri ne jama'a, har ta kai ga gaskiya wai ana tsoron faɗinta ana kyamata. Allah wadai da irin wannan rayuwa da aka tsinci kai jama'a. Wannan ba siffa wannan al'umma ba ce. Allah shi kyauta. Da ka fasda bima tu'mar, ka bayyana ka tsage gaskiyar abin da aka umarce ka da shi. Hajjar. Wa qala ta'ala, Allah na cewa an jaina alladhina hauna anis su'i, mun tserar da waɗanda suka kasance suna hani daga mummunan aiki. Shine an jaina alladhina yanhauna anis su'i, mun tserar da waɗanda suka kasance suna hani daga mummunan aiki. Wa akhadna alladhina zalamu, muka kama waɗanda suke zalunci bi azabin ba'isin, da wata azaba wadda ke mummuna mai tsanani. Azabin ba'isin, wata azaba mummuna mai tsanani mai muzantarwa, bima kanu yafsuquna, saboda abin sai suna yi na fasikanci. Wannan ayat suratul Araf take, in kun tuna tana bayani kan Banu Isra'ila ne. Allah ya hana su kamun kifi ranar Asabar, sai sukan ga wa Allah waye wai ayin da suke gani. Ranar Asabar din sai zo sai su datsa can wajen, in suka datse suka datsa can wajen ko to shikenan kuma sai su koro kifi, su koro kifi, sai ya taru a wani ɗan kwafi, sai a datsa nan wajen, a datsa can wajen. In aka datse ran Asabar duk za a yi wannan aikin. Wa a wajen su Allah ba ka ce kan mu kama kifi ran Asabar ba? To ba mu kama mun fito da shi ba, amma mun taro mun datse. Ran Lahadi kawai sai ya zo sai ya ɓula ruwa, sai ya zira ido sai su kwashe kifayen. Hila kenan. Shi ne sai aka samu su suke cewa a ku daina wannan abin, babu kyau, abin da Allah ya haramta mana kaza kaza kaza, har da kuma wayo a cikin shi. Ina fatan fahimta. Wasu kuma suka ce a ku rabu da su kawai, in sun je lahira sa da abin. Kun ga aka su gida nawa kenan? Gida uku. Ga masu wa'azi, ga masu laifi, ga wasu suka ce ai ba masu an yi wa'azi din ba, amma su ba sa aikin, masu aikin guda ɗaya ne. To da Allah ya tashi kama su da azaba, sai Allah ya ce waɗanda suka hana mummunan mun tsirar da su, waɗanda suke laifin mun kama su da azaba mai tsanani. To ya dawo wanda suka ce su ba su aiki ba kuma su ce a har suka hana wa'azi, Allah bai bayanin su a nan ba. Allah shi kiyaye. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Wa amma al ahadith, hadisai ko dake wannan babi, fal awwal na farko an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya gani mummunan aiki daga cikin ku, ku musulmai, falyughayyirhu bi yadihi, ya canza wannan mummunan da hannunsa in zai iya, Fa in lam yastati, idan bai sami ikon canza da hannunsa ba, fa bi lisanihi, ya canza da bakinsa ta hanyar inkari. In wa'azi ne, in nasiha ne, in inkari ne. Kun sa akwai nasiha. Nasiha sai in kama ka gefen ce na ga kana kaza wani kaza kaza kaza, ɓoye abin da kake na laifi, in maka wa'azi kai da wannan nasiha ce. Ina fata an fahimta. Inkari kuma fa abu ne kake mara kyau amma zai shafi al'umma, sai mu fito fili in wa'azi na umumi gaba ɗaya, saboda kada aifin laifin kai shafi sauran mutane ko kai mutane su da wannan abin. Allah sa mu fahimta. Yawwa, to sai yake cewa faligar bilisani, fa lam yastati, idan bai sami ko fa bi qalbi, ya ki abin nan a zuciyarsa. Wa zalika adhaful iman. Wannan mataki na ƙarshe shine hali mafi rauni na imanin musulmi. A ce ba za ka iya hanawa da hannu ba, ba za ka iya magana ba, sai dai in ka ga idan kai ta ɓaci, kana jin haushi ba ka so. To wannan kana da imani amma mai rauni. Amma ba ka da imani ka ce wa kana ƙin abu a zuci, ka ƙi magana, ka ƙi hanawa, amma kuma kana tarayya da su kana mudahana. A'a, to inkarin a zucin ma babu. Annabi ce wa laysa wara zalika habbatu khardalin min imani. Idan aka gaza haka to ba magana imani kuma a tare da mutane. Allah sa mu dace. Athani, hadisi na biyu, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ma'ana kun fahimci wannan maganar ke nufi? Sai mutum ya ce wai shi sai a gan shi da masu laifi suna laifi, ana ɗan tarayya da su, ana tafawa kuma bai hana ba. Wai sai ya ce to ai a shi ai a zuciyar shi baya son abin da suke, amma me yasa kake nuna appreciating tsakaninka da su? Ina fatan fahimta. Da kwa alama baka ƙi abin a zuciyarka ba. Wa an bin Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga bin Mas'ud Allah ƙara masa yadda ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi umma, ba wani annabi da Allah ke cikin wata al'umma qabli kafin ni, illa kana lahu min ummati hawariyun, face sai ya kasance cikin al'umma sai yana da alhawariyun. Su ai alhawariyuna? Su ne na musamman, zaɓaɓɓu, wanda kake ji da su a tafiyarka. Ina fatan fahimta, wanda kai da gaske su a tafiyarka da aikin su tukuru. To shine annabi ya ce ma min nabiyyin illa ba'athahu Allahu min qabli fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati hawariyuna wa ashabun ya'khuduna bi sunnati. Sai ya kasance yana da wasu sahabbai, abokan tafiya, ɗalibai wanda suke riƙo da sunnarsa katakam, wa yaktaduna bi amri, suna koyi da umarninsa. In ya ce su yi za su yi. To summa innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, ana nan sai a samu wasu ƴan mayau su maye masu. Khuluf wanda suka maye wa ƴan na gaba da su amma da sharri. In gane? Takhlufu min ba'dihim khulufun, sai a samu mayau su maye bayan waɗannan sahabbai nasa na gari. Yaquluna ma la yaf'aluna, su ba irin wancan ba ne. Wancan suna biyayya ga mene? Annabin. Yaktaduna bi sunnati, ya'khuduna bi sunnati wa yaktaduna bi amrihi ko. To amma waɗannan kuma fa yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba sa aikatawa, wa yaf'aluna ma la yu'maruna, suna aikata abin da ba shi aka ce su yi ba. Annabi yake cewa wa man jahadahum bi yadihi, irin waɗannan mutane da suka ƴan mayau, mummunan mayau ɗin, duk wanda ya yaƙe su da hannunsa fa huwa mu'min, wannan mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi, duk wanda ya yaƙe su da zuciyarsa fa huwa mu'min. Yani yaƙi da zuciya, suna zuwa za su yi abin su ga a fuskar ka cewa ka turnike, kaga ka za su to wani fa ba tare da mu yake ba. Haka ne ma ko na ƙetare ne. Wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'min, duk wanda ya yaƙe su da harshen sa wannan mumini ne. Wato wanda suka kawo canji ga addini, wajibi ne a yaƙe su da harshe da kaza kaza. Don da zuciya ne kuma fa shine da sun haɗa fuska da kai su ga cewa a fuska ka baka san abin da suke. Yawwa, annabi ya ce wa laysa wara zalika min al-imani habbatu khardalin, ba wani abu da rage na imani a zuciyar mutum bayan haka wanda ya kai komayya, ƙwaye komayya, habbata khardalin, ko da ya ƙwaya ce ta imani ba abin da ya saura in dai mutum ya gaza wannan. Allah samu dace. Malai ce al-thalith, hadisi na uku, an Abil Walid Ubadatu bin Samit radiyallahu anhu qala, daga Abu Darda Ubada dan Samit, Allah ƙara masa da ya ce, bay'na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala sam'i wa ta'a. Mun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya akan za mu ji za mu biyayya fil usr wal yusr, a halin tsanani, halin wahala, halin babu, halin ba daɗi, wal yusr, da halin walwala da wadata, duk za mu yi wa Allah biyayya. Wal manshat wal makra, da halin muke cikin nishaɗi, muna da kazar-kazar, shine manshat, wal makra, da lokacin da babu nishaɗi, lokacin kyama. Sai ya ce wa ala atharatin alaina, ko da akan san kai ne akan mu, ko da an nuna mana san kai, amma mun yi manzo Allah mu bai'a cewa za mu ji, za mu ji, za mu biyayya. Ana magana ga shugabanni kenan, waɗanda suka zama su ne shugabanni ku, su ne khalifofi. To wajibi ne a yi masa sa'a da'a da ana so da ba a so, ko da ya zama akwai asara, akwai san kai. Ga wanda ya kamata zama kwamanda, sai wannan amir ɗin sai ya naɗa ɗan uwansa misali. Ka ga yana son kai a cikin wannan abin. Ko da suna ɗiban kuɗin dukiya suna gina gidajensu, su sai apple da bai star a gida, kaga wannan duk son kai ne. Amma annabi ce to mu abuwa da ce mu manzo Allah biyayya kan cewa za mu ji za mu biyayya. Kuna fahimta hadisin ko na sauri? Ana fahimta? Wala Allah nazi al'amra ahlahu. Mu yi manzo Allah mu baya akan cewa ba za mu yi munaza'a, ja in ja, al'amra shine al-mulk, ahlahu ga masu shi ba. Ba za mu tsaya muna ja in ja akan mulki ga masu mulkin ba, muna so za mu ƙwace masu mulkin. A ce ba mun yi manzo Allah alƙawarin ba za mu yi haka ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. Yawwa, to sai in ka so ka fara ma'anar ne hakan, duk masu al'amari bai kamata kana ja in ja a su ba. Gidan wane ka ce zaka ƙwace kowa ne, duk za shiga wannan hadisi din. Sai ya ce illa an tara kufuran bawahan, sai dai annabi ya ce sai dai fa in kuga kafirci daga wannan shugaban, kafircin kuma da yake ƙarara, inda kun minallahi ta'ala fi burhanun, kuna da hujja, shine burhan, a wajen Allah game da wannan kafircin da kuka gani. Ina fatan fahimta. To a nan ya halasta a mene? A ƙiji, a ƙibiyayya, kuma a ja in ja da shi akan mulki din. To amma hatta wannan ma din ko sai fan akwai maslahar za a ci nasara. Amma zaman kuka ƙiji, kuka ƙibiyayya, kuka ja in ja da mulkin, za a ƙarar da ku, za a yi wani abu zai to wannan ba hikima ba ne kuma ku yi, amma dai bai da wannan darajar kuma. A shar'ance bai da wajabcin sai an mai biyayya, sai an ji, sai an yi kaza, bai da wannan. Amma me yasa yanzu ba za ku ja da shi ba? Saboda ba ku da kuwa da za ku kifar da shi. Allah sa kun fahimta. Kamar mulkin da ake na demokuraɗiyya, kaga din musulmi ba so muke ba saboda kafirci ne. Ina fatan fahimta. To amma ba yadda muka iya, da haka za mu ce to yanzu mu ware ba a ce za mu yaƙi kifar da wannan gwamnati, saboda in ma an ware ɗin ba za mu iya kifar da gwamnatin ba. Ana fara yaƙi ma Amerika da Rasha da wai za su kawo masa taimako da kaza kaza. To sai ya zama shine karatun da Malam Ibn Usman can yake yana ne yana yi yanzu haka akan mene wannan matsalar, cewa idan mutum ya tsinci kanshi a gwamnatin da ba ta Allah ba, gwamnati ta kafirci, ya zai guna da rayuwarsa, ya kamata ya mu'amala da shi. Allah samu fahimci wani abun ko? Da kuma wanda zaka gane kuskuren su mai kwano da ire-iren shi, wannan ƴan kowar ƴan baran da shi din akan wannan abubuwa da suke yi. Ina fatan fahimta cewa ba a wai masu mulkin nan ba a masu inkari, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza. A gano kuskure a jiki. Saboda wannan su ma ko zaɓe ba sa yi, ba sa zaɓe, ba saboda a wajen su kafirci ne wannan abun, amma kuma suna wajen mutane biyayya. A'a, za a yi masu biyayya ne idan babu wannan abun. Allah shi kyauta. Domin shi duk mai mulki a Najeriya ba shi ke mulkin ba fa, tsarin ne ke mulki din. Dan kai musulmi ne ka zama shugaban ƙasa, za ka ce a daina gina coci ne? Ba ka hana ba, kai saka hana ba. In coci ta gayyace ka ba za ka je ba? In ka je, in baka je ba kuma ai za ka aika ko? In kuma za ka aika, za ka rubuta, aika da rubutu cewa a je a ce kaza, praise the Lord, ka ce amen. Allah ya shi kyauta. To malam annabi yake cewa, abara yake cewa wa ala an naqula al-haqqa aina ma kunna. Mun yi wa manzo Allah mu baya akan cewa za mu faɗi gaskiya duk inda muke, duk inda muke sai mun faɗi gaskiya. Wallahi jama'a, faɗin gaskiya na ga ci abu mafi riba da albarka, amma yana ga ci abu mafi wahala kuma. Yawwa, ka sani in ka faɗi akwai riba da albarka, amma kuma akwai wahala. Sai ce wala na khafu fillahi lawmata la'ib.
Sannan kada mu ji tsoron zargin mai zargi game da Allah. Wala na khafu fillahi laumata la'im. Kada mu ji tsoron laumata, allaumu shine zargi, la'im ism fa'il kenan, mai zargi. To zargin mai zargi kada ya sa mu ji tsoro mu fasa faɗin gaskiya duk inda take. Ina fatan fahimta. Allahu akbar. Muttafaqun alaihi. Wal manshaq wal makrah, wayannan kalmomi da suka zo hadisin ma'anar su ce bi fatai mimaihima, mimun din guda biyu za a masu fata a ce man mak. Kun fahimta? Ay fi sahari was sa'abi, ma'anar shi a halin sauƙi da halin tsanani. Wal atharatu, shi kuma atharatu da ya zo a cikin hadisin al iktisasu bil mushtarak, shine mutum ya ware abin da na tarayya ne ya keɓance shi da shi. Kun gane ko? Abu namu ne mu duka, amma sai ka ware ka ce kai naka ne, kai zaka mora. Kuɗin gwamnati naka ne, kuɗin kaza duk kai ne. Wa qad sabaqa bayanuha, bayanin haka ya gabata. Bawahan sai ya ce bi batil ba'i muhada ba'daha wawun thumma alifun thumma ha'un muhmala. Ƙarshe a sa ha saɓe ko ha ƙarami mara ɗigo. Ai zahiran la tamilu ta'wilan, zahirin kafircin da bai kansar tawili. Wannan fa ana magana da malamai masana suka kai ne, ba wai jahilai ba, dan jahili kullum zai tawili ne yana son mutum. Arabi hadisi na huɗu, an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Nu'man bin Bashir Allah ƙara masa da ya ce, annabi ya ce matsalul qa'imi fi hududillah, musamman misalin mutumin da yake tsaye akan dokokin Allah, wal waqi'i fihi ma, da mai auka dokokin Allah. Wane yake dokokin Allah ne kuma yana auke cikin su. Kamar sali qaumi istahamu, kamar mutane da suka yi samu abin nan, suka yi ƙura'a, shine istahamu, suka yi ƙura'a ala safinatin akan wani jirgin ruwa a tsakiyar teku. Fasara ba'dhum a'laha, wasu cikin mutanen jirgin nan sai zama raban su ya fada, ƙuri'arsu ta kama a saman jirgin ruwa za su zauna. Wa ba'dhum asfalaha, sauran kuma a ƙasan jirgin ruwan za su zauna. Haka aka raba ƙuri'a, haka ta nuna. Wa kana alladhina fi asfaliha, sai zama waɗanda ke ƙasan jirgin ruwa ɗin, idza staqaw min alma, idan suka nemi shan ruwa, marru ala man fawqahum, sai zama dole sai sun wuce waɗanda ke sama, sai sun biyo ta ɓangaren wanda sai sun tattako sun fito sun zo nan, sun je bakin teku sun ɗebo ruwan, ko kuma in an samu ruwan sama ake misali kenan. Kun fahimta ko? Faqalu, sai suka ce su na ƙasan kenan, law anna kharaqna min fi nasibina kharqan, to ga shawara, ina ma da mu keta wato daga cikin namu raban ƙasa kenan, mu fasa, walam nu'dhi man fawqana, mu daina cutar da wanda ke saman mu, mu ma sai zama ba sai mun je can za mu ɗiba ba. Ku na sama kun ji abin da muka yi niyya, za mu fasa namu ɓangaren, mu ringa ɗiban namu ruwan a ciki, ko ba haka ba? Ba sai mun zo mun tattaka mun ce ko kakkauce ba. Annabi ce fa in tarakuhum, idan suka bar su, su suwa kenan na saman suka bar waɗannan na ƙasan si wannan shawarar ko wa ma aradu, da abin suke nufi na keta ƙasa, fasa ƙasan, halaku jami'an, to duka za a halaka, da na ƙasan da na saman, duk ruwan zai nutsar da su gaba ɗaya. Wa in akhadhu ala aidihim, idan ko suka kama hannayensu, ma'ana shine suka hana su, najaw wa najaw jami'an, su na saman su tsira, na ƙasan ma duka sai su haɗu tsira. Wannan hadisi rawahul Bukhari, Bukhari to hadisin. Malam sai ce alqa'imu fi hududillahi ta'ala, mutumin ke da yake tsaye game da dokokin Allah madaukakin sarki ɗin nan, ma'anahu ma'anarsa almunkiri laha, wanda yake inkari gare ta. Ina fatan fahimta ko haka zo ana ku ma'ana ya ce alqa'im fi hududillahi ta'ala ma'anahu almunkiru laha alqa'im fi daf'iha wa izalatiha, wato wanda yake alqa'im fi hududillah shine almunkir laha, wanda yake inkari idan ya ga wanda zai keta dokar. Alqa'im fi daf'iha wa izalatiha, wato abin da wanda yake tsaye da wajen tunkuɗe su dokokin da kawar da su. Wal muradu bil hudud, abin da ake nufi da hudud, ma nahallahu anhu, shine abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Ina fatan fahimta.
Yau wato kaga masalul qa'imi fi hududillah, misalin wanda ke tsaye akan dokokin Allah, yana kiyaye su kuma yana ba su kariya kenan, da wanda kuma shi ya auka cikin su ko sai ce isamu ai iqtara'u, sun yi ƙura'a. Allah samu dace. Al-khamis zai hadisi na biyar, to ai an kai ƙarshe. Ina fatan fahimta, za mu ja birki a insha Allah ta'ala, sai Allah kan mako na gaba sai mu tashi daga inda muka kwana. Abin da faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran Allah ka yafe mana, Allah ka azurta mu da aljanna firdausil a'la, Allah ka mana albarkacin dukkan abin da muke na rayuwar mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.